A masu kallon mu da masu sauraron mu ko yana a cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da mu a wannan tashar tashin Shagon Niga TV, inda ke gabatar muku da wannan shirin mai taken Kundin Damben Sarauta. Kafin je dai komai, zai muku barka da Juma'a. Fatan dai Allah ya karɓi ibadunmu, alfarman manzon Allah. A haka zalika jinjina ga dukkanin masu kallon mu na ko'ina a cikin faɗin duniya, kamar yadda na saba, tun daga nan gida Najeriya har ko ina ma, in dai da yaren Hausa ke kai ko kuma ake bibiyan mu, wanda muna jinjina da kuma gaisuwa da fatan alkhairi ga dukkanin masu bibiyan mu ko da yaushe. Haka zalika da masu ba mu tallafi don ganin wannan shirin ya ci gaba, tun daga kan shawara, a hannunka mai sanda, tunatarwa da sauransu, kai har ma ƙalubale. To mun da muna ma kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato, fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ta jama'a, yaƙi fa ya fara tafiya, musamman a abinda zai magana yau. Insha Allah za mu fara zuwa mu ga wasannin da aka buga a wannan zagayen na huɗu a taƙaice, a na uku a taƙaice. Ya so daga baya kuma za mu zo mu ga wasa wadda ita ce ta ƙarshe a yau, wadda ya za a buga tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da kuma Dogon Isiya, wato Dogon Koko Besse, wanda yau za a buga a wannan wasan, wadda insha Allah da an buga ta kuma shi ya kai ƙarshen zagaye na uku da wannan damben sarautar, wanda kuma za a sake zuwa a haɗa wani kuma a jaddawali insha Allah. A dambe na farko, kafin mu je nuna muku shi, an buga shi ne tsakanin mai yan laye Gurmaɗa da Yar Mage Baki Daɗin Goyo, inda a Yar Mage shi ya samu nasara akan mai yan layar Gurmaɗa, inda ya fidda shi a da point. Haka zalika an yi dambe tsakanin Shagon a Gantsare da shi da Ai Kullum, inda Ai Kullum shi ma dai ta point ya fidda Shagon a Gantsare. Sannan kuma aka zo aka yi wasa tsakanin Mashaƙi Autan Mamman Duna Barankat Forest da kuma Garkuwar Yahayan Tarasa, inda dai shi Autan Mamman shi ya nasara ya bige Yahayan Tarasa. Sai kuma wasa ta gaba wadda ita aka gabatar jiya tsakanin Dogon Shamsu da kuma Dogon Ɗanladi na Geza, inda Dogon Shamsu shi ya samu nasara ya rage Bahago Dogon Ɗanladi na Geza, wanda wannan shi ya tabbatar da kenan a cikin mutum biyar ɗin da a wasa biyar ɗin da aka yi, an yi winning, an yi wasa huɗu, wayanda kuma duk wasan nan winning Jamus suka yi winning mutum uku da kuma Yar Mage na ɓangaren kudu, wanda wasa ɗaya ce ta rage ta yau, wacce ba zan ce ta kai final zafi ba, amma dai ta yi kusa. Sai dai akwai wani abu ɗaya wanda mutane, wanda na san sai jiya da yawan mutane suka farga akan wannan maganar. Me tsarin a yau? Idan aka ce an gama wannan wasa ta zagaye na uku, me zai faru kenan? Ya zagaye na gaba zai kasance? Wanda insha Allahu zan yi ƙoƙari zan kawo muku wannan tsarin da kuma komai insha Allahu a shirin mu na a yamma, wanda a daidai lokacin insha Allahu an ƙara wasar, wanda kuma wannan tsarin ya fito ne daga hannun Mamman Bashar Ɗan Liti, wanda shi ke da a dambe insha Allahu. A wasa tsakanin Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda da kuma Dogon Isiya, wacce ita ce za a buga a yau, wasa ce baya wadda ba yanzu aka fara yin ta ba. Kamar yadda muka sha gaya muku, sun shayi wurare daban-daban. Kuma dai wasar a daidai gwargwado dai a kowa ya bige wani, kowa ya bige wani, haka ake, ba mai yin kowa ba shi kisa, amma fa kowa ya bige wani a cikin su, wanda shi Dogon Isa ya bige Alasan a cikin garin Sokoto, damben fashion final. Haka zalika shi kuma Alasan ya bige shi a Kano, wanda sun yi damben ma still a cikin garin Katsina, kamar yadda kowa sani, inda dai aka yi ɗauki ba daɗi, wanda dai a wannan damben bai yi kisa aka faɗi ba daga ƙarshe. Wanda idan za mu zo mu duba, za mu ga fom ɗin kowa yanzu, zan iya cewa kamar tafiyarsa ɗaya ce, wanda shi dai Dogon Isa bai wani jima ma da dawowa daga injury ba, yana ji bayan sallar nan ne na layya, wanda kuma still bayan dawowa nan tashi ba wasa yake da yawa ɗin nan ba, wanda ba shi kadai ba, shi kan shi Alasan ɗin, duk wanda ya gani tun ranar da ya bige a Bahagon Umaru, wato na zagaye na biyu kenan na damben sarauta, ya zuwa yau Alasan bai sake taka dambe ba, wanda kuma wannan ba laifi ne da su da wannan ba, ko kuma mai kowa a rayuwa kowa na da nashi uzuri, baka san me ya hana mutum kaza ba. Wanda idan za ku iya tunawa cewa Alasan dai shi kan shi ya dan shiga yanayi, musamman kwanakin baya, inda Ya buga final har guda biyu, inda duka an bige Alasa a wannan final ɗin guda biyu, sannan kuma ya zo Dogon Dogo ya bige shi a cikin wannan gidan damben da na jihar Kano. Haka zalika kuma shi Dogon Isiya, a Dogon Shamsu ya bige shi wannan shekarar. A Autan Mamman nasan ya bige shi a abin nan diye diye ajon Ali Zuma da dai sauransu haka. Wanda da kenan wannan wasar abin da ke nuna wasa ce ta kowa ya san kowa, wanda amma idan muka zo a ƙasa a performance ɗin kowa a wannan lokacin, idan za mu ƙirga za mu ga cewa a shi Dogon Isiya, idan za ku tuna damben shi na farko na gasar, kamar yadda shi ma Alasan yake ne, dukkanin sun samu a walk over ne na abokan karawa. Shi Dogon Isiya bai hito ba, shi kuma inda Alasan Fatalwar Shago Alawa shi ya janye mai, wanda ya bashi damar wucewa zagaye na biyu, wanda shi kuma a Dogon Isiya a zagaye na biyu ya bige a Bahagon Manta, wanda kenan dukkanin wayannan 'yan wasa guda biyu a damben su na zagaye na biyu duk kisa suka yi. Na farko kuma duk dai za a ce sun wuce ne, wanda kenan dai tafiyar duk ɗaya ce. Wanda a iskan da ke bugawa yau, ina na san duk confidence ɗin mutane, musamman ɓangaren Jamus, confidence ɗinsu yana da ƙarfi ne akan Alasan da Autan Mamman. Wanda akwai wani abu wanda kuma yake da bayan wannan ɗin nan cewa fa ko da an gama wannan, idan ma har Alasa ya bige Dogon Isa yau, to wallahi yaƙi bai ƙare ba. Dalili ko shine a wasu akwai tambayoyin yadda suke mu wanda ni dai a social media ba su ansa ba. Me yasa gaba ɗaya duk wanda ake tunanin cewa za su iya ci ma Gurmaɗa a wannan sarautar damben duk sai suka ɗauki hutu? To ba ni na watsa ba, kuma ba ni nake tsarawa ba, Allah ke tsarawa. Haka haka Allah ya kaddara. Wanda a ko da a ce Alasa ya fidda Dogon Isa yau, akwai aiki. Idan muka zuwa ƙasa muka ce waye Gurmaɗa ke ji da su a Gurmaɗa, wa'anda kowa fi kyautata musu zato na cewa za su iya cin wannan damben sarautar, wato mutum uku ne ke da cikakken quality na ci wannan damben sarautar a Gurmaɗa. Wannan na farko, kamar koyaushe da nake faɗa, Dogon Dogo ne. Na biyu kuma akwai Sangon na Bahagon Alkawaji, wa'anda su kuma sun ma fi confidence akan shi akan Dogon Dogo. Akwai kuma Dogon Bahagon Zayyanu, wanda a shine zai iya biyowa bayan su, wanda Dogon Bahagon Zayyanu, idan kuka tuna a yanzu ƙasa ma ɗin nan yanzu iskan da ke bugawa, Dogon Bahagon Zayyanu ya fi duk wa'annan ɗin yaƙi. Sai dai da me babu wanda ya buga zagaye na uku, dukkanin su sun ɗau hutu. Amma dai shi Dogon Bahagon Zayyanu, duk da ya ɗauki hutun nan, amma dai still yana damben shi. Shi kuma Sangon, kamar dukkanin yadda kowa ke gani ba a yanzu, ya san cewa Sangon ma yana gida na rasuwar da aka kada mahaifin shi da ya rasu, wanda suna can wurin ta'aziyya. Wanda idan na bar nan, insha Allah yana kyautata zo na cewa za mu sanyo muku ne dai yanzu damben daga dambe na farko a cikin zagaye na ukun nan zuwa na wanda za kafin wanda za a buga nan yau, wato dambe huɗu da aka yi a wannan zagaye na uku din. Sannan kuma mu gaya muku ina aka kwana, ina aka tashi, saboda yanzu daga mutum a 12 an dawo ana mutum biyar da takwas kenan. Huɗu ɗin da suka fidda gaba ɗaya a Jamus suka yi winning, wanda yau kuma za a yi dambe ne tsakanin Alasan Garko Bagon 'yan sanda da shi da Dogon Isiya, wanda wannan wasa ce wadda sai an tashi kowa zai iya bige wani, duba da cewa kuma kowa ya taɓa bige wani. Sai dai kau a ƙafafu dai a ƙasa yau gaskiya Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda ya fi a Dogon Isiya performing, duba da cewa shi Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda a gaskiya yana ɗan deform. Dalili kuwa saboda a uzuri na rayuwa, kowa sai da rayuwa take, akwai abubuwa na jarabawa wanda suka zo mai, wanda a daman kuma dukkanin ci gaba ko ce ɗaukaka ta yanzu da ƙalubale, wanda wannan ni dai shi ya sanya na fi kyautata mai cewa insha Allah ina kyautata kila ya anjima shine wanda zai fi da Dogon Isa. Amma wa ya iya wannan, wa ya iya tabbatar da wannan maganan? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, abin da na ce a nan yanzu, mu kasance da wannan faifan. Idan muka dawo kuma insha Allah sai mu yi sallama da wanda ke cewa kasance da wannan faifan a halin yanzu.
Dambe tsakanin 'Yar Mage da kuma Mai 'Yan Laya Gurma da shine dambe na farko da aka buga a farkon wannan zagaye na uku, kamar dai yadda kuka sani, inda wannan dambe a yi ɗauki ba daɗi, amma dai Daga ƙarshe a kisa bai zo ya shiga ba, inda a shi 'Yar Mage ya fidda shi a da point kamar yadda idanuwan ku suke gani, wanda wannan shi ya ba ma a 'Yar Mage damar wucewa a zagaye na gaba, wanda shi ya fara fitowa a zagaye na uku ɗin nan a matsayin a wanda ya nasara. Haka zalika ya da tsakanin ai kullum Garko Goje da a Shagon Agan Tsare, wanda shi ai kullum shi kan shi nan wannan dabin bai kisan ba, amma dai ai kullum ya fidda shi da point kamar yadda idanuwan ku suke gani, ko kuma in ce kamar yadda kuka sani, kuma wanda bai sani ba ma lamarin shi ne dambe na biyu da aka yi, wanda a ai kullum ne shi da ya fidda Shagon Agan Tsare, wanda shi ma ya bashi damar wucewa zagaye na gaba, wanda na gaya muku idan ba za ku manta ba, ai kullum a zagaye na farko ya samu walkover ne, inda abokin fitowar shi a bai fito ba, inda aka bashi winning. Dambe tsakanin Autan Mamman Masheki da kuma a Garkuwar Yahayan Tarasa shine na uku da aka yi a wannan zagaye na uku, inda shi Autan Mamman shi ya nasara, inda ya bige Garkuwar Yahayan Tarasa, wanda wannan ya bashi dama shi ma dai wucewa zagaye na gaba da wannan, wanda wannan kisan da yadda ake kira muni ya kai muni, wanda shi wannan shine babban ma abin da ya ba a magoya baya na ɓangaren Jamus ƙwarin gwiwa cewa har yanzu suna da hope, ko in ce sa rai ga cewa a 'yan dambensu za su iya yi musu wani abu, duba da cewa wannan shekarar a damben da zafi yake, kuma ta kowane ɓangare sun nuna lalle lalle a buƙace suke, wanda dole dole a haka zalika dambe na huɗu da aka yi, wanda shi kuma jiya aka buga shi tsakanin Dogon Ɗan Ladi na Geza da Dogon Shamsu, wanda ya zo da abin mamaki saboda tun rawan na farko, wato tun farko a Dogon Shamsu ya bige a shi Dogon Ɗan Ladi na Geza, wanda wannan ya tabbatar da ma Dogon Shamsu a wannan karon fa babu ma wanda ya kai shi a dambe, saboda Autan Mamman janye mai akai a guda, haka zalika ai kullum, haka zalika shi kan shi 'Yar Mage, haka zalika Alasan. Wamma dai shi Dogon Shamsu shi ya buga dambe ɗaɗɗaya har uku cikakku yadda ake a magana, wanda wannan shi ya kawo ma akan cewa wasar da ta rage ita ce wadda za a yi, wato wasa tsakanin Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda da kuma Dogon Koko Bese, wanda aka fi sani da Dogon Isiya, wanda wannan wasa za a yi ta yan anjima insha Allah, wanda kamar yadda na gaya muku insha Allah bayan da aka gama wasar a result ɗin da nake kawowa, zan kuma aza muku kisa nawa ke tsakanin, sannan kuma da bayani cikakke akan shi yanzu jadawali na gaba a ya zai kasance. Dalili ko shine saboda a na san ba kowa ke da masaniya akan ya zai kasance ba, duba da cewa ko da a ce Alasan yau ya bige Dogon Isiya, a still mutum bakwai ne na Gurmaɗa wanda suka je hutu. To ya za a yi abin ya kasance? Wanda shi ne da ke gaya muku cewa insha Allahu, insha Allahu ya an jima zan yi ƙoƙarin haɗa wannan, wanda kuma da hasashe hasashe na da dai sauransu, wanda insha Allahu kamar yadda na saba kullum ko da yaushe, idan dai har na aka kammala dambe na samu dambe ya zauna a ƙasa babu ba tare da lokaci ba nake a buga muku. A kawo yanzu dai a Jamus suna da 'yan dambe guda huɗu a tsaye: 'Yar Mage, a ayi kullum Garkuwar Goje, Autan Mamman Barangat Borders da kuma a Dogon Shamsu, wanda ya kuma za a yi ne da Alasan da shi Dogon Isa, wanda Gurmaɗa kuma a yanzu da muke magana suna da ɗan dambe a takwas a tsaye. Wayannan 'yan damben su ne a Dogon Dogo Mai Takwasara, Sangwam na Balagon Alka Oje, Dogon Bahagon Zayyanu, a Shagon Jango, Bahagon Bahagon Buma, Shagon Audun Tunga, Bahagon Alka Oje, sai kuma shi Dogon Isiya, wato Dogon Koko Besse, wanda yanzu kenan dai ana 'yan wasa a ƙasa biyar yanzu da a takwas, wanda idan ba za ku manta farkon gasar ana ɗan wasa 12 ne da biyar, amma yanzu aka rairayo aka faɗo a wa 'yan wasa takwas da 'yan wasa biyar, wanda A nan dai ina godiya ga kowa da fatan alkhairi da zan ce ku ce da mu an jima din. Ga kuma bayani na na ƙarshe da amma wanda na yi muku alƙawarin cewa.
To jama'a dai kun riga kun dai ga yadda abubuwa suka kasance. To yau dai akwai ta tsakanin dai shi Alhassan da kuma Dogon Isiya, wanda muna fatan Allah Ubangiji ya sa a yi wasa lafiya a kare lafiya. A koda yaushe burin mu dai kare a rauni targaɗe Allah ya kiyaye, amma faɗuwa ruwan da ta zuma Allah ya sa fi ita tafi zama alkhairi. Kafin in rufe zan yi wani bayani ne kwara ɗaya. A duba da ba da jima ba akwai program inda ne wanda farkon program ɗin na buɗe ga da na wata nasiha ga 'yan dambe na abin da ya shafi shaye-shaye da kuma sauransu. To a fiye duk wanda zai gani ya san na yi bayani na ce in ma har ka ji wani ɗan dambe zai zo ya maida mashin shagon ni ga magana tsakanin shagon niga ne da 'yan dambe, ba abin da ya dame ka, ka bar ni, ni da ne magana yana da kan ɗauka. To akwai wani ɗan damben Gurmaɗa da kiran yake ce min wallahi wannan nasihar da ne ya yi amfani da ita kuma wallahi ya ga haske. Nan tun yanzu ma akwai gidan damben da sun tura mai kuɗi wanda ya cire abin ƙwarai ya ba mahaifiyar shi, kuma tun nan dai tana ta mai addu'a tun kafin ya baro nan shi ya ga haske a rayuwar shi, wanda wannan kuma ba ƙaramin abin a alfahari ne ba. Wanda a nan zan sake jan kunnen dai su sauran iyaye, ba abin wasa ba ne ba, kamar yadda na faɗa muku a wancan lokacin, wanda idan da zan kawo muku misalan wasu 'yan damben a insha Allah za ku iya fahimta a kansu dukkanin lokacin da za a zo. Misali bari in kawo muku misali da wanda a ba ni kadai na gani ba. Dogon Messi akwai bidiyoyi wanda yake yi kuma shi yake da kayan shi da kansa idan zai fito dambe, irin addu'a da kuma fata na alkhairi da ita ke mai, wato Malam Aliyu kenan, Dogon Messi. A inda za ka tabbata cewa abin yana amfani shine akwai harmutsin da akwai yaƙi da Dogon Messi ke yi. Wallahi kai ka san cewa lamari na Allah ne, ba kowa ke shiga wannan rukun sunan da Dogon Messi zai shiga ya fita lafiya ba. Don kowa na wannan shekarar kawai kisa biyu mu garkwacin do ya yi mu Bahagon Mai Takwasara kisa biyu, ya bige Sangon, ya bige Dogon Dogo Mai Takwa, kai ya bige kowa ma. Dogon Sani gidan ɗan kan da tola Dogon Sani, akwai bidiyo wanda shi ma aka kan shi inda za ku ga ku tabbatar da matsayin mahaifiyar kuma dukkanin mai hankali duk yadda kake kallon mutum za ku ga bidiyon shi inda take a tattaji mai abin nan gashin kan shi da daɗin da ya yi a kai, wanda kuma kowa sai idan ba biyayya wannan biyayya ce. Dogon Sani yana cikin walakanci? Wallahi baya cikin walakanci. Daga wannan kuma ma ka dawo ka zo Bahagon Autan Mamman, ka duba shi ke shi da kanshi yake aza bidiyo, wanda idan za ka ga bidiyoyin da yake da mahaifiyar shi ma za ka san da cewa yana da kyakkyawar fahimta da ita. Akwai 'yan dambe na Gurmaɗa da yawa waɗanda na san idan za su yi wasa ma sai sun kira mahaifiyarsu da mahaifinsu, za mu yi wasa da wani, saboda mai saboda su yi mai addu'a. Sai yadda mutum kana ta ci gaba shaye-shaye kuma daman na ce idan ba tare aka haife ku ba, ba za ka iya bari. Ko likita ka je asibiti, abin da zai gaya ma cewa za ka iya bari ne kaɗan kaɗan ya zama kana ragewa har zuwa lokacin da za ka bari gaba ɗaya, ko kuma ko da ma baka bari ba dai ba zai ma wasu ba, amma dai bari ya fi alkhairi. Kuma idan wannan magana nake ba fa na fidda kaina ba, ni tsohon nan ne da haka ina magana ne akan ni ma ina a cikin yan damben nan, ba wai wani nake wa magana ba ne ba nan. A ba zan manta ba, Bahagon yan sanda, wannan yaron bakin Bahago, ranar da ya kira mahaifiyar shi, duba da irin gaisuwar da yake mata, har ya ce mata ga mai gidan su gaisa. Ni na ji irin addu'a da take mar, sai abin da ta fara tambaya ta ma in jin dai yana sallah. Na ce mata wallahi ba sallah da take wuce shi. Wannan yaron ka duba rayuwar shi ka gani, ko yawan faɗuwa bai yi wallahi. Bahagon Alka Oje Sangon sun je gida, ka je ga za ka ga suna bidiyo da yan uwansu suna watsawa, eh wannan ai shine wane, wannan shine wane. Kai dai ka san suna da fahimta kyakkyawa da yan uwansu, wanda kuma har yau a yanayi na dambe kai ka san daidai gwargwaro suna da rahin asiri. To wanda daidai a nan in general ina yi dukkanin wani mai buga wasan dambe addu'a, Allah Ubangiji ya haskaka rayuwar shi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jinjina da godiya ga kamfanin Cat Forest Global Energy, wato na Alhaji Ibrahim Kurfi, garkuwa autan mai gidan Autan Mamman, wanda ko damben da aka yi shekarar jiya ana cikin dambe na ji commentator ya ce wai ne ake cewa ne duna kata Barakat Forest, kawai zai ce an samu banna wallahi kawai fiw. To fatan dai alkhairi da kyakkyawan zato. Alhaji Ali mai zinari Gwagwalada, shi babu godiya shi kan shi kuma sai dai a Addu'a Allah Ubangiji ya taimaka mana. Ku kasance da mu 'yan anjima ɗan jin a yadda zagaye na gaba zai kasance. Na san mutane suna nan da wannan tambayar sosai. Zan kawo muku magana, kuma maganar daga bakin shi mai yinta, wato daga bakin Mamman Bashar Ɗan Liti, da tsarin yadda damben gaba zai kasance, wanda za a yi an jima tsakanin Alasar Garkuwar Bagon 'Yan Sanda da kuma a Dogon Isiya. Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Allah ya ba mu rabu sa'a. Da wannan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa ina jina ga kowa, kuma nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.